Cire tallafin mai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana irin matsalolin da matakin da Tinubu ya jawo a arewacin Najeriya, ta faɗi alƙaluma. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yadda aka samu ƙarin yunwa a Najeriya, musamman a arewacin ƙasar. Sannan kuma wakilin majalisar a ɓangaren ba da tallafi, Matthias Schmale, shi ya bayyana haka a ranar Laraba a Abuja. Sannan kuma ya ce akalla mutane 700,000 ne, musamman ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5, ke fama da yunwa a yankin. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UN, ta bayyana yadda yunwa ke ƙara yawa musamman a arewacin Najeriya saboda cire tallafin mai da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Wakilin majalisar ta ɓangaren kawo ɗauki a Najeriya, wato Matthias Schmale, shi ya bayyana haka a ranar Laraba 28 ga watan Yuni. Schmale ya ce akalla yara 700,000 ne 'yan ƙasa da shekaru 5 ke fama da matsanancin yunwa a ƙasar, inda Legit.ng ta tattaro wannan rahoto. Ya ce waɗannan yara na ɗaya daga cikin mutane miliyan 4.300 da ke jihohin Borno da Yobe da kuma Adamawa da suke fuskantar matsananciyar yunwa. A cewarsa, na taɓa zuwa jihar Borno da sauran jihohin guda biyu sau da dama, na ga yadda iyaye mata ke fama da 'ya'yansu waɗanda ke cikin yunwa a hukumomin tallafawa matsalar yunwa. Schmale ya gargaɗi cewa wannan bala'i ya samo asali ne saboda tsawon shekaru da aka yi ana fama da rashin tsaro a yankin, wanda ya hana mutane da dama zuwa gona don samun abinci. Ya ƙara da cewa matsalar da rashin tsaron ta kawo akwai sauya yanayi da ya jawo ambaliyar ruwa wanda ya shafi mutane fiye da miliyan 4. Rahotanni sun tabbatar da cewa a wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ya nuna cewa arewa maso gabas sun karɓi kashi 25 daga cikin dala wato biliyan 1.3 da aka bayar. Sai dai matsalolin takin zamani da abincin da kuma babbar matsalar cire tallafin mai shi ya ƙara kirkita al'amarin. A wani labarin na daban kuma, masu sana'ar POS sun bayyana sabon farashin cire kuɗi da turawa. Ƙungiyar masu wannan sana'ar ce reshen jihar Legas ta bayyana hakan, ganin yadda aka cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ta ce farashin na iya yin ƙasa da dubu da wurin da mutum yake. Amma saba doka ce ya fi sabon farashin da aka saka. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu.